Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dama ta kashi na 9. Nabil da har lokacin yana faɗan askin kan Fandau, wayarsa ta yi ringi, yana zaruwa ya ga sunan mai wan, ya ɗaga ya ce, "Huta wai ki lafiya, my queen?" Ta ce, "Allah bar mun kai, my prince. Fasa meeting ɗin kuka yi ne?" Ya ce, "A'a, mun dan fito hutu ne na kunna wayan, ya aka yi ne?" Ta ce, "To ya na ga motar da ka tafi ita a gida?" Da sauri ya ce, "Gida kuma?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ya aka yi kika sani?" Zuciya ɗaya ta ce, "Ina gidan fa." Hannunsa ne ya fara karkarwa, ya buɗe baki, amma ya ji maganar mata gagara. Dabara ta faɗo masa, ya ce, "Okay, mun zo da Amjad ne, shine muka fita da tasa motar na battawa a gida." Ta ce, "Okay, ai mun zo ne da Habiba da yaranta, kwana ma za su yi a gidan." Ya ce, "Okay, sai na dawo." Ta ce, "Okay, my sweet." Yana kashe wayar, jikinsa na rawa ya tashi ya fita babban falon part ɗin Fandau, ya canza security ɗin ƙofar, duk da ya san ba lalle ba ne Hadim ta shigo, amma ya yi haka ne saboda tsaro. Ya kalli yadda Fandau take a tsugunne tana ta faman nishin gajiya, ya ce, "Je ki wanka, sannan ki samu sabon tawul ki daura, ki san yadda zaki da wannan kan naki, dan bana son ganin sa mai kama da gadon baya. Kar ki ƙara bari na gan shi, ki wuce ki yi abin da na saka ki, ina jiran ki." Ya faɗa haka yana kwantawa akan gadon, yana tunanin me yasa Fandau ta fi sauran matan da ya sani. Ko wannan tsallan kwaɗan dan ya ƙare wa jikinta kallo ya saka ta, ba wai mugunta ba. Shi kansa ya san yana mamakin yadda aka yi gangan jikinsa yake yaudararsa a kanta. Allah Allah yake lokacin tafiyar ta yi, ko idan ya gabata kusa zai iya manta ta. Dan yana jin kunyar ranar da Hadim za ta gane yana son wani abu a jikin yarinyar. Amma idan ya tuna ita ta ja, sai ya ji tausayin nata ya ragu. Duk da haka yana tsoron ranar da za ta riske shi. Ya sauke ajiyar zuciya a fili ya ce, "Ya Allah, ka cire gangar jikina kwaɗaituwa da wannan yarinyar, kar zuciyata ta kasa daurewa ita ma ta karɓa. Daga nan na tozarta a idan duniya. Dan babban laifi ne da na aure yarinya ba da sanin iyayenta ba, ni ma na iyayen ba su sani ba. Na san ko shari'a sai ta yi min hukuncin ha'inci da yaudara da na yi." Ɗaukar filo ya tashi zaune, dan shi ya fi ganin laifin gaggan jikinsa, dan shi yake kai tunanin cikin kwakwalwar shi. Motsin fitowar ta ne ya dawo da shi daga tunanin, ya ɗaga kai ya kalle ta. Ɗaure take da tawul kamar yadda ya ce ta yi, sai kanta ta ɗaure ta mauda wani siririn gyale na Pakistan. Tsayawa ya yi kallon ta, yana son ganin ta cikin kwalliya ta ƙananan kaya English wears, amma ba ta da shi. Dogayen riguna kawai na Pakistan Hadim ta bata. A cewar ta ba ado ta zo ba, kar ta ɗauke mata hankalin miji. Dan komai munin mace idan ta yi ado tana kyau. Yana kallon ta, ita kuma ta sunkuyar da kai tana tsaye, hannunsa ya bubbuga akan gadon alamar ta zauna. A hankali ta zauna ta sake sunkuyar da kai. Nabil ya tashi zaune ya nade kafa ya sa ta a gaba yana kallon ta. Hannunsa ya sa ya dago haɓar ta ya kai nasa fuskar daidai nata. A hankali ya ce, "Kin yi brush ɗin bakin ki?" Gyaɗa masa kai ta yi alamar eh. Hannunsa ya sa ya ja lips ɗinta na sama ya buɗe, haske masa ido fararen haƙoranta jerarru suka yi, bai san san da ya ce, "Wow." Dama da tuni dafar da shi kenan. Zuba mata ido yana so ya ga muninta, amma sai a sannan yake ganin wasu sirrika a ɓoye na kyawunta da mutum ba zai gane su ba sai in ya nutsu. Hancinta ba mai tsawo ba ne kuma ba nananne ba ne, daidai misali. Fuskarta tana da ɗan faɗi kaɗan, ga wani ƙayataccen gashi a goshinta da ya zo mata har wajen kunnenta. Sai ka rantse da gashi a kanta, dan man gashin iya gashinta ta shafawa. Idanunta suna da girma da haske, shi dai Nabil ko jurewa kallon su baya iya yi. Fandau doguwa ce bata da jiki, bambancin su da Hadim kenan, ita fara ce tas shuwa, amma gajera ce ga jiki. A jiya zuciya ya sauke a fili ya furta, "Yarinya kina da ƙananan kyau wanda ya fi na manya ɗauka hankali. Ya sunanki?" Fandau wani haushi ta ji, a ce mutum yana amfanuwa da jikinta tsawon watanni bai san sunanta ba. A hankali ya furta, "Ki gaya min mana." Furta ki magana, gashi baya son matsa mata dan ya fi so ta saki jiki da shi. Jikinsa ya jawo ta ya ce, "Fushi ke da ni ko? Na saka ki tsallan kwaɗo, to bari na miki tausa ciwon zai tafi." Yanayin yadda ya yi magana cikin sanyi kamar ba shi ba ya sa ta ɗago kanta ta kalle shi. Ido ɗaya ya kashe mata, shiru ta yi a jikinsa yana mammatsa mata cinyoyinta. Tun tana jin ciwon har ta neme shi ta rasa, daga nan salon ya canja. Haka yi wuni na cin bonus in ji shi kamar yadda yake faɗa. Wuni guda a jima bini bini abu ɗaya tana manne a jikinsa. Ba abin da yake raba su sai sallah, abinci ma kayan fruit kawai suke sha sai ruwan tea. Nabil ya yi haka ne dan ya ji ko yarinya za ta iya gundararsa, amma ina, sai ma wasu sirka da bai sani ba da suka dinku akan nada. Sai kusan 10 na dare ya kira Osira, wani yaron gidansa, ya ce ya zo babban falon gidan ya duba masa Hadim tana ciki. Ya zo ya duba ya ce ba ta ciki. Har zai fita ya juyo kalli Fandau ya ce, "Zan siyo miki man da zaki shafa a kanki da kuma wanda zaki shafa a jikinki da sabulun wanka mai kyau. Ki daina wanka da wancan, ba shi da kyau. Amma zaki sami inda zaki ɓoye. Idan kika kuskura mata gidan ta gani sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Yayi shiru, can ya tako gaban ta ya sa hannu ya miƙar da ita tsaye. Ya sa hannu ya tallafa kuma tunta biyu duka da hannuwansa biyu, idansa cikin nata ya ce, "Sai me kuma yake da buƙata ne siyo miki?" Kwace fuskar ta ta zame jikinta daga nasa ta ce, "Ni wajen mamata nake so ka kai ni." "Wannan ba zai samu ba, zaki je idan kin game mana aikin da muka ɗauko ki." Fando fashewa ta da kuka ta faɗa kan gado, baki ya taɓe tare da ɗaga kafaɗinsa ya fice da sauri. Sai da ya faɗa kan kujerar babban falo sannan ya ji ajiyar zuciya, ya zaro wayarsa ya kira Hadim, ya ce, "Na dawo." Ta ce, "Kana ina?" Ya ce, "Ina babban falo tunda kin ce gidan da baki." Ta ce, "Ai har sun kwanta, ni ina ɗaki, ka shigo kawai." Ya ce, "Okay, my dear." Hadim da yau ita da Habiba sun sha jike jikinsa na mata, Nabil kawai take jira, yana shigowa da gudu ta faɗa jikinsa. Shi ma rungumo da ya sosai yana ajiyar zuciya na ƙarya kamar da gaskiya ya yi missing ɗinta. Ta ce, "Ka sami meeting ka manta da ni ko? Na sha kiran ka so ba adadi waya a rufe." Ya ce, "Wallahi meeting ne ya zafi." Ya raba jikinsa da nata ya wuce toilet. Ta bi bayansa cikin zumuɗi don magani na aiki a jikinta.
Sai da suka gama duk shirinsu na kwanciya, Nabil yana sane da ita, ya ja blanket ya kwanta, yau ko janyo ta jikinsa bai ba, da ta dame shi ma juya mata baya yayi. Da sauri Hadim ta ja wuta ta kunna. "My star, me kenan hakan? Ni zaka juya wa baya?" Ya juyo ya ce, "Wayyo my one, dan Allah ki bar ni ne bacci. Wallahi a gajiye nake, kin san fa wuni muka yi muna meeting." Ta ce, "Gaskiya my star, ka binciki lafiyarka, dan ba haka kake ba. Da ko bal ka buga baya hana ka yin komai, balle wani meeting. Ni dai za mu je wajen doctor, baka da lafiya. Ina gama shi yasa ka kasa yi wa yarinyar can ciki. Duk ka canza kamar ba star ɗina ba." Shi dai bai yi magana ba, baccin ƙarya ma yayi. Da safe duk tare suka yi breakfast ɗinsu da sahabi ba. Fando tana jin canji a jikinta da yake ba wanda za ta gaya wa sai ta jure, abinci ma ba kowanne take ci ba, ga saurin jin yunwa. Ko cikin dare sai ta tashi tana nema wa cikinta abin da za ta ci. Ga wannan ciwon maran da ta yi tun ranar da Nabil ya fara sata hanya yana zuwa gurinta, gaba ɗaya marar ta jinta take kamar an ɗaure mata. Baya ma ranar da Nabil bai sami shigowa ba, dan yanzu ba abin da take so irin abin da Nabil yake mata. Yanzu ma tsaye take a kicin sai cije hannu take dan duk abin da ta dafa ta kasa ci. Jita tana mugun son shan kunun tsamiya, ga ba garin balle wata tsamiya. Ni fa mai star ina ga kamar yarinyar nan ta samu ciki. Dan da ba ta ƙara ko kwana ɗaya, amma yanzu ga har wajen kwana 2, gaskiya idan muka yi sa'a burin mu zai cika wannan karan. Ta ƙarasa zancen cikin farin ciki. Nabila ce, "In kuwa haka ne zan miki kyautar da ban taɓa miki irin ta ba, zan ji da ke sosai." Ta ce, "Ai ni ce ya kamata ne maka kyauta, amma bari da safe za mu je wurin dakto tukun." Zaro ido Nabila ya ce, "Ta yaya za mu kai ta wajen dakto?" Ta ce, "Ba ita za mu kai ba, fitsarinta za mu karɓa, sai na ɓoye. Idan na masa bayani kamar yadda masu ciki suke yi, idan ya ce na ji na yi fitsari, sai na ji na zuba nata sai na kawo." "Yes," ya ce tare da tafa mata. Fando tana tsaye har yanzu tana tunanin bayan kunun tsamiya mai kuma za ta iya ci, ta ji muryar shigowarsu. Hamdala ta yi a zuciyarta don tana muradin Nabil ɗin ma sosai. Da sauri ta fito don kar ta laifi, zubewa ta yi kamar yadda ta saba ta gaishe su. Hadim ce kaɗai ta amsa, Nabil ko inda take bai kalla ba. Ya wani shamar kamar yadda yake idan a gaban Hadim ne. Hadim ta ce, "Yau mu je ban ɗaki ko?" Ta kamo hannun Fandau. Suna shiga ban ɗakin ta miƙa mata in roba ta ce, "Ga shi ki fitsari a nan ki bani." Fandau hannu na rawa ta karɓa don tana tsoron Hadim. Dr. Muktar ya zuba wa Hadim ido ce, "Me da me kika ce yana damin ki?" Ya matsa fuska Hadim ta yi kamar marar lafiya ta ce, "Tashin zuciya, yawan ciwon kai, baki na yawu yana taruwa." Cikin farin ciki dakto ya ce, "Dan Allah da gaske abin da muka daɗe muna son ji ne? Amma bari na kira nurses ku je a gwada fitsarinki." Ya buga waya ya kira nurse ɗin, tana zuwa ya haɗa ta da Hadim ɗin suka fita. Wata 'yar roba ta miƙa Hadim ɗin ta ce, "Ki shiga toilet ki fitsari a nan." Hadim ta karɓa, tana shiga ta buɗe robar ta tsiyaye fitsarin Fandau a ciki, ta fito ta miƙa wa matar. Sakamakon yana fitowa ta miƙa wa Hadim ta ce, "Gashi ki kai wa doctor." Su ma Nabil da Hadim gaban su ne yake faɗuwa, doctor yana budewa ko gama karantawa bai jefar yayi kan Nabil ya fada jikinsa cikin farin ciki yana cewa, "My friend, congratulations." Hakan ya nuna musu akwai ciki kenan. Nabil bai san sanda ya ture doctor bai runguma Hadim suka fara kukan farin ciki a tare. Sun jima a haka kafin doctor ya katse musu tunani da cewa, "Ni fa ban gama yadda ba, sai na miki scanning tukunna." Ya faɗi haka yana nuna Hadim gadon da yake yin scanning din. A tare cikin sauri Nabil da Hadim suka ce, "Scanning kuma?" Doctor ya jijjiga kai ya ce, "Yes, dan mu ƙara tabbatarwa ne, ai kun san abin da muka daɗe muna nema ne." Dr. Muktar ya ƙarasa magana yana murmushin farin ciki. Nabil rasa me zai ce ya tsaya na ware ido. Sai Hadim ce ta ce, "A'a doctor, ban taɓa yin ɓatan wata ba tunda nake sai a wannan, don haka ba na tantama, na san ciki ne. Dan me za mu ce sai an yi wani scanning? Wannan ma ai wa Allah shishigi ne. Kuma na ji ma a wata faɗa an ce yawan yin scanning yana juya idan yaro, balle idan ƙaramin ciki ne yana da illa sosai." Sai a sannan Nabil ya samu bakin magana ya ce, "Gaskiya ni ba za a sa wa ɗana kowace irin na'ura ba har ya zo duniya." Doctor ya ce, "To, lalle za a yi ɗan gata. Ban taɓa ji an ce scanning yana da illa ba sai a wajen ku. Ni kam ina son ganin ɗan nan tun a ciki, don haka ya zama dole na yi." Nabil ya ce, "Mayan banza, sai dai ka ci na wani ba nawa ɗan ba." Ya faɗi haka yana jan hannun Hadim don idansa kawai Fandau yake son gani. Dariya doctor ya miƙe dan ya masa rakiya, ya ce, "Ai ko yanzu ba ku yadda an yi ba, idan ya girma dole ne, saboda duba lafiyarsa da kuma sanin EED ɗinta." Nabil ya ce, "Ƙaryar banza na likita, Allah ne yake tsarawa halittarsa rayuwa ba ku ba. Ɗana lafiya lafiya zai zo, sanin wani EDD ɗin banza, kuma ai Allah ne yake da lokacin, ba wani aikin banza ba. Mu ba za ma ku ƙara ganin mu ba. Dacin da muke ta zare zuwa ba ku ba mu ba, sai yanzu da muka dogara da Allah ya ba mu za ku kawo mana wani iya yin banza." Hadim kamar da sauri take takawa dan gani take doctor zai ja ta da ƙarfi yayi mata. Dariya doctor yake musa suka zo wajen mota. Nabil sai dai buɗewa Hadim ta shiga ya rufe, sannan ya juyo ya ce, "To mayan duniya, mun gode." Doctor ya ce, "To 'yan gargajiya, Allah ya raba lafiya, dan na ga alama akan ɗa yanzu kun zama 'yan gargajiya." Nabil dai bai kula shi bai shige mota, doctor ya leko ya ce, "Na san yau Habiba za ta sha albishir." Hadim ta ce, "Dan Allah abban Didi kar ka gaya mata, na fi son ta ji a bakina. Gobe zan je gidan, gaba da gaba nake son na gaya mata." Doctor ya ce, "To shikenan, idan na koma zan ɗauko ta ki gaya mata, amma wannan babban albishir ɗin ba zan bari sai gobe ba." Dariya suka yi, shi ma Muktar ya juya. Fando zaune a bakin gado ta yi wata shigar ta ɗagwas gwanin burgewa. Wata shegiyar English wears ce a jikinta wadda Nabil ya siyo mata a ɓoye, ya ce idan yana ɗakin za ta nasawa. Idan kuma aka yi rashin sa'a Hadim ta gani, ta ce mata a ɗaya ɗakin na kusa da nata ta ɗauka. Za ta ce ko na ƙannanta ne da suke zuwa hutu. Ta ce to, amma bata taɓa sawa ba sai yau. Rigar yalo ce sai bakin wando wanda iyakarsa cinyarta. Fuskan nan ta tashar da ita ta sha mai mai kyau, ga wani haske na jaririn ciki, gashi kanta ba ƙaramin ba da mamaki yayi ba. Ba mai gani ya ce wata ɗaya da ya wuce aka yi kan aski, ga wani baki da kyau da santsi da gashin yake yi. Ta taje shi ya dan kwanta kamar yadda ƴan matan kabilar Ibo suke yi, sai hakan ya zame mata kamar ado. Ta yi sosai kamar ba Fando mai allo ba.
Kafar ta ɗaya akan ɗaya tana tunanin mulkin mallaka irin na Hadim, hatta fitsarinta bai huta ba, ga damu yau kwana biyu ta dame ta da yawan zuwa kin yi sallah, ba ki ga al'adar ki ba, me kike ji a jikinki? Bayanin kenan. To me take nufi da ni? Ko tana so na yi wata jinyar ne tun kafin ta haɗa ni da karan? Allah ka bani ciki na bar wannan gidan, gara ne bara a titi da zama da waɗannan. Tana cikin wannan tunanin ta ji security yayi ƙara. Kafin ta tashi ta shiga ko da ban ɗaki ne ta canja kar Hadim ta same ta da wannan, amma kafin ta miƙe har an shigo. Tana ɗaga kanta ta ga Hadim ɗin ce kuwa da gudu ta yiwo kan Fandau. Ita kuma Fandau ta zata dukanta za ta yi akan kayan da ta saka. Kuka ta fara tana ja da baya, an ta dan Allah ki haƙuri, wallahi ba zan ƙara sawa ba. Wallahi tun da ya kawo ma ban sa ba sai yau ɗin, ki yi haƙuri. Ina Hadim ko fahimtar me Fandau take nufi ma bata yi ba. Ita dai so take ta rungumo Fandau ta ji ɗumin ɗanta. Fandau zubewa ta yi a wajen dan ta san yau ta ta ƙare. Hadim rungumo ta ta fara kukan farin ciki, yarinya kin biya mu, ke ma zan sa a warkar miki da mamanki, ta faɗa hakan tana shafa cikin Fandau. Nabil bai so haka ba, bai so Hadim ta yi masa shigar sauri ba, ya so a ce shine rungume da Fandau ya ji ɗumin ɗansa, abin da ya daɗe yana nema. Kai ita kanta Fandau ɗin ma bata taɓa yi masa kyau kamar yau ba, sai bin ko ina na jikinta yake da kallo, baya kanta, ya bashi sha'awa da mamaki, dan tun ran da ya fara ganin sa ba gashi ya ce kar ta sake buɗewa a gabansa, baya son gani. Dama haka ya toho mai kyau da santsi, yadda ya kama da na mazan Indiya ɗin nan sai ga ya fi masa mai tsawon ma kyau, da gani zai yi daɗin shafawa. Yana kai idansa kan kirjinta da suka ɗan fito dalilin dannewar Dadim ta ɗan yi mata, take ji wani yim gashin jikinsa ya ɗauka. Yana ɗan jan idansa ƙasa kaɗan, ganin yadda hips ɗinta ya zauna tab a cikin wandon, ganin cinyar ta yake sambal a waje. Ai bai san san da ya kanta ba, da ƙarfi shi ma ya rungume ta. Cikin dabara ya ɓamɓare Hadim daga cikin Fandau ɗin ya maye gurbinta. Liƙa ta yi sosai a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Hannunsa ya sa cikin rigarta ta baya yana shafa bayanta. Wani ɗumi ya ji na ni'ima yana ratsa tafin hannunsa yana shiga har cikin ɓargonsa, har wani fusgan numfashi yake yi, sai faman goga kirjinsa yake yi da nata. Fando shiru ta yi a jikinsa don ita ji take kamar su dangana da gado, don bata san irin jarabar da ta same ta ba ta sha'awa. Hannunta ta daga za ta shafa wuyansa amma ta kasa, don ita har yanzu tsoron mayar masa da martanin abin da yake mata take. Wawiyar ko sai tsallen murna take, don ita a tunaninta Nabil cikin murna yake kamar yadda ita ma take cikin murna, har ya mantar da ita kishin. Ita ma sake rungumo Fando ɗin ta yi suka sa ta a tsakiya. Shi ko Nabil tsoron babatin Hadim ne yasa ya danne zuciyarsa ya dan dawo hayyacinsa, ya ja su kan kujera 3 seater suka zube. Kwata kwata ya kasa control ɗin kansa, ji yake kamar yayi komai a gaban Hadim ɗin ma. Cikin dashewa murya ya ce, "Mai wan, ki je faɗin muke ɗauko min kan wayata ta family." Ta ce, "Dama ba da ita ka fita ba?" Ya mata kai idan baya ji zuwa yanzu zai iya ɗaga harshe yayi magana. Da gudu wawiyar ta fice, shi ko Nabil ya san kafin ta dawo zai rage zafi, musamman da ya san wayar tana jikinsa. Jiyo da Fando ya haɗe bakin su, wasanni ya dinga jifanta da shi masu zafi, da ya ga ba zai iya jurewa ba ya miƙe da kyar yana tafiya yana tangaɗi kamar ɗan maye yana haɗa hanya. Ya je ya canza security yanda Hadim ba za ta iya buɗewa ba. Caki ya ɗauke ta yi kan gado da ita, ya fara sarrafa ta sarransa wanda ita ma shi take jira. Yana cikin harka ya ji ɗaya wayarsa tana ringin a cikin aljihun wandonsa da ya cire akan gado. Ya ɗan rage zafi dai amma bai yanda ya so ba. Ya tashi har da gudun sai shiga ban ɗaki ya wanke inda najasa ta ɓata. Dan ba dama wanka tunda har yanzu wayar bata daina ringin ba, da ta katse za a sake kira. Ya san Hadim ce, da sauri ya fito ya sa kayan sai ya ce wa Fando, ki tashi ki je ki wanka. Yayi inda ƙofa take yasa duk wayoyinsa a silent ya mayar da su aljihu. Yana karasawa ya danna security ƙofar ta buɗe. Hadim ya gani a tsaye ya ce, "Haba mai wan, daga ki ɗauko waya mu ga wa 'yan gida abin farin ciki sai ki je ki yi zaman ki." Ta ce, "Wallahi ban ga wayar ba, na kira tana ta ringi amma ban ganta ba. Ai na jima a nan gurin kasa buɗe security ne, idan na sa nan ba sai a ce min yaro. Ko ɗaukin ne ya sani mantawa bana sawa daidai ban sani ba. Na kira wayarka kuma baka yi picking ba." Laluma aljihun sai ya ciro wayan ya ce, "A ai ga ta nan ma, na sa su a silent ashe tun ɗazu kafin mu fita." Ta ce, "Haba, na yi nema na yi nema na rasa." Ta shigo ɗakin tana ware ido ta ce, "Tana ina ne?" Ta tambayi inda Fando take. Da yake Nabil ɗan duniya ne, kan kujerar da suka fara zama ya kalla kamar da gaske, ya daga kafaɗinsa alamun bai sani ba. Hadim ta ce, "Ko tana toilet ne?" Ya ce, "Ina ga, amma kamar a nan na batta." Amma sai me? Yana jefa idansa tsakiyar gado gabansa ya faɗi, dan bayan ya mutsewa da shimfiɗa gadon ta yi idansa ya sake warewa da idansa ya nuna masa tsakiyar gadon inda ya ɓaci, wanda bai kula da shi ba. Gadon kawai zaka kalla ko kai yaro ne ka san an yi wani abu, balle babbar mace kamar Hadim. Ta ce, "Kai, me ya matsa gadon nan haka?" Ai Nabil cikin zafinsa irin na 'yan bale ya sauri ya dira a inda ya bacin, ya fara ya matsa wajen cikin dabara yana cewa, "Ai ni na ya matsa saboda murna dan buri na ya kusa ya cika na rabu da wannan mai idan cimola." Yana yi yana jan hankalinta tsafe mutsike wajen. Ita kuma kanta kamar ya fashe dan murna mijinta ita kadai yake so. Ta ce, "Mi addu'a Allah sa ta haifo 'yan biyu, kaga a take za mu sallame ta ko, tunda kaga idan ta haifi mace ni ba zan yadda ba, dole sai ta yi zaman haihuwar namiji. Kai ma idan ta haifi namiji na san ba yadda za ka yi ba." Ya ce, "Wannan haka yake, Allah sa ta haifo biyu kawai." Fando duk ta ji me suke cewa, a zuciyarta ta ce, "Ni ko ai na rabu da mutum na kama Allah dan shi ya san yadda zai yi da ni." Wata doguwar riga ta saka abin ɗakin ta fito. Da sauri Hadim ta tashi ta kama hannunta ta zo da ita har bakin gado tana cewa, "Me kike ji ne a jikinki? Ba inda yake miki ciwo? Me kike son ci?" Fando da dama haka take so dan ji take idan bata sha kunun tsamiya ba ba zaman lafiya. Tace, "Kunun tsamiya da kuma kwakwa da dabino nake so." Hadim tace, "Kai kai kai, zaki samu kwakwa da dabino dai, amma mu ina za mu samu gari balle tsamiya?" Nabil ya katse ta da cewa za a samu a wajen Zaharan Usman dan suna kawowa sosai. Hadim da sauri ta ɗauki wayar da ta kira Zahara take ce mata tana son garin kunun tsamiya. "To, ke kuma yau?" A cewar Zahara. Hadim ta ce, "Eh wallahi, akwai albishir mai girma amma sai kin zo da kanki, dan ba za ki same shi a arha ba." Zahara ta ce, "Haba yar uwa, dan Allah ga min ba ma yar haka da ke fa."
Ta ce, "To tunda kin ce Allah, me yake sa mata su ji yanayin su ya canza, kamar tashin zuciya, amai, kwaɗayi da sauransu?" Zahra ta ce, "Ciki mana." Hadim ta ce, "To shine albishir din." Zahra ta ce, "Dan Allah gaya min gaskiya." Hadim ta ce, "Na taɓa yi miki irin wannan wasan ne?" Zahra ta ce, "A'a." Hadim ta ce, "To ki yarda, wallahi ina da ciki na wata ɗaya." Wani ihu Zahra ta yi tare da kashe wayan. Hadim ta sauke wayar tana dariya bayan ta ɗauko Fando kwakwa da dabino. Ta ce, "Ki yi maneji da wannan kafin a kawo mai yawan, na aika a siyo." Ita dai Fando kwakwa da dabino ta karɓa, bakinta har wani yawu ne yake tsinkewa ta fara ci. Nabil ya ce, "Yanzu wa za a fara gayawa a gida?" Hadim ta ce, "Kai ma ka sani, ai iya rigima mana inna, amma na fi so na gaya mata da kaina." Ta fara danna wayar ta kira namba Inna Zainabu. Tana ɗagawa Hadim ta ce, "Inna, ina kwana?" Inna ta ce, "Mun wani lafiya, dan mu nan dare ne." Hadim ta ce, "Lafiya." Inna ta ce, "Magana zuwan yaran nan hutu mada ba so yake ba, sai da ya san yadda yi ba su sami biza ba ko, dan na san ke dai ba za ki hana ba." Hadim da ita ta yi kutun kutun yaran ba su samu zuwa ba, a cewa ta idan suka zo za su iya sanin da Fandau a gidan, amma tsabar iya kisa ta ce, "Ayya inna, ai ni ma shine na ji shiru. Amma su yi haƙuri, ai mun kusa zuwa ma, saura wata 3 sai mu zo tare da su." Inna ta ce, "Ai shikenan, ai sai ku yi ta zaman ku a wannan mahaukacin gidan naku ku kaɗai, dan ma kun kusa zama ku uku, dan ba zan fasa gaya muku ba, idan kun zo sai Madi yayi aure za ku koma." Dariya Hadim ta yi a zuciyarta ta ce, "Ba dai ni ba, in dai kishiya ce akan yaranki da jikokinki zaki yi ta gani." A fili kuma ta ce, "Inna, ina Yasmin?" Dan Hadim ita kanta sai ta ji tana jin kunya buɗe baki ta ce wa inna tana da ciki. Dan haka take son ta bata Yasmin ɗin ta gaya mata. Tana cikin wannan tunani ta ji muryar Yasmin ɗin kamar za ta fasa mata dodon kunne tana cewa, "Allah ka bar mana matar Big Brother, wallahi Anta Hadim na yi missing ɗinki sosai." Hadim ta ce, "Kwantar da hankalinki yar uwa, zan zo miki da alkhairi." Yasmin ce ta katse ta da cewa, "Anti, sabon mota ce ta fito ko me? Idan mota ce kin san kala ta, ai fara tas nake so, dan ni bana son wani abu kala. Idan kuma laptop ce ni kin." Hadim ce ta katse ta da cewa, "Dan Allah dakata, duk ba wannan ba ne, wannan yafi komai a duniyan nan." Yasmin ta ce, "Me anti?" Hadim ta ce, "Abinda kuka daɗe kuna jira ne. Nan da wata 8 zan baku baby." Yasmin ta ce, "Wai da gaske anti?" Hadim ta ce, "Na taɓa miki irin wannan wasan? Kuma ko da zan miki ai ba zan kira wayan inna ba, ita na kira na gaya wa na kasa, dan Allah ki gaya mata." Yasmin ta ce, "Wallahi tunda kika ce a gaya wa inna na yadda." Ita ma Yasmin ihu ta sa ta fara tsalle tana cewa, "Wayyo an ta Hadim, sunan ɗanki yaƙi ƴan uba, wallahi kamar yadda mu ma ba ma so a mai kishiya haka ɗan ma baya so." Tana ta ihu haka Hadim ta kashe wayan. Haka suka dinga kiran mutane suna faɗa, shi ma Nabil yana gaya wa abokansa, kusan wuni guda suna abu ɗaya. Duk wani abu da suke yi hankalinsu yana kan Fandau, ko motsi ta yi sai sun ce yaya. A haka doctor ya zo da iyalinsa, kan dole ba dan sun zo ba suka sauka suka bar faɗin Fandau. Fandau duk da ba su gaya mata ba ta gane ciki ne da ita. Kwanciyar ta yi dan ita bata ji daɗin labarin cikin ba, kuma ba za ta ce ba daɗi ba, dan ita a yanzu ba ta da zaɓin rayuwa, dan ta sallama rayuwarta. A washe garin ranar ne gidansu ya cika makil da mutane, dan ƴan ƙungiyarsu ta Chelsea ne suka haɗa musu wata gagarumar dina ta farin cikin samun cikin. An yi taro sosai, an ci an sha, hotuna kam Hadim da Nabil sun sha yin sa, wanda yawanci yana shafa cikin ne, wani dafa da cikin, wani yana kisan ɗin cikin. Faɗin bidirin da aka yi ba zai faɗi ba, ai a take duniya ta san da wannan ciki dan social media ba inda ba a watsa ba. Washe garin ranar ma baki ƴan taya murna kasa sakat suka yi, Hadim da Nabil muryarsa haddashewa ta yi saboda yawan magana da gaishe-gaishe da suke yi. Da kyar Hadim ta samu damar laɓaɓawa da yamma ta shiga wajen Fando, ta ce, "Me kike so ne?" Fando ta ce, "Kunu ne na sha kuma." Hadim ta ce, "Kwakwafa?" Ta ce, "Na ci." Hadim ta ce, "Yawa ‘yar kanwata, kake zauna da yunwa kin ji ko?" Ta fice da sauri dan ta bar mutane. Har kwana 3 sannan suka samu kansu. A ɓangaren Fando ba abin da yake damun ta irin daga ta kasance da mijinta. Idan abin ya ciyo ta kamar ta dora hannu aka ta yi ihu take ji, wani irin tsananin sha'awa ne yake ɗawainiya da ita, amma ba dama. Gashi kullum tana sa Nabila idanta, amma kullum suna manne da matarsa, wanda ta kula yana mugun tsoronta, don ko cikakken kallo baya tsayawa yayi mata. Abin da ya fi damunta ma idan sun shigo da safe sun dinga shafa cikin ta kenan wai suna gaisawa da bebin su. To a wannan shafe-shafen ne Nabila yake sake tada mata hankali dan shi nasa da gayya yake yi. Haka yanzu ma ana rige-rigen gaisawa a tsakanin Sadim ce ta fara shafawa tana wani kisan din cikin. Shi ko Nabil a yau ya kai gejin da ba zai iya control din kansa ba inda ya taba jikin Fandau, dan haka ya basar bai taba ta ba. Neman hanyar da zai mai gaba ɗayan kawai yake yi, dabara ta faɗo masa. Ya ce, "My one, yau fa zaki kawai su Amjad ziyara dan suna korafi akan hakan." Ta ce, "Zan so hakan, amma bana son barin bibi na na fita wallahi." Nabil ya ce, "Shikenan dan bibi sai mu hana wa kanmu sakat. Ki tashi ki je ki shirya dan ni daga can zan wuce wajen meeting din da za mu akan gayyatar da Germany ta mana. Amma ina ganin ba zan samu zuwa Germany ba, nake son na je na ba su uzuri na." Tace, "To shikenan, har amin gyaran gashi ma da na farci." Cikin zumuɗi ya zaro wayar sai ya kira Amjad. Amjad yana ɗagawa ya ce, "A'a, Abu Bilal nan da watanni kaɗan." Dan ta ranar dina da 'yan jarida suka yi wa Nabil tambaya akan wani suna zai sa waɗanda za su haifa. Ya ce a burinsa idan mace ce su sa mata Hajara, sunan umminsa, za su dinga kiranta da Fujirat. Idan kuma namiji ne, Bilal. Tun a wajen abokansa suka fara kiransa da Abu Bilal, Abu Bilal. Dariya Nabil ya ce, "Ga Umma Fujirat za ta kawo muku ziyara." Amjad ya ce, "Tab, gashi ba magarin ma wallahi, sai wajen jibi nake sa ran za mu dawo. Ganin ba abin da muke ne yasa na shirya ziyarar." Tsaki Nabil ya kashe waya yana kallon Hadim ya ce, "Kin ji ko da shegen gantalin su wai ba sa garin. Shikenan ki tashi sai na kai ki gidan dakto." Ya matsa fuska Hadim ta ce, "Ba inda zan je. Dama gidan Hadiza ma ganin na jima ban je ba ne, gaskiya bana jin fita, kawai mu zauna." Nabil ya san tunda Hadim ta ce ba za ta ba, ba za ta ba. Ya rasa ya zai yi idan da ne hanyar kasancewa da Fando ba ta yi masa wuya. Hadim tana cikin gidan zai ce zai je wani wajen.
Idan ta rako shi sai sun fito, idan ta koma sai ya kira wani daga cikin yaransa ya ba su mota ya ce su fita da ita, kar su dawo har sai ya yi musu magana. Idan ya tabbata Hadim ta shige faɗinsa, shi kuma sai ya lallaba ya shiga faɗin Fandau. Tunda ya san Hadim ba shigowa za ta yi ba, amma yanzu tana nan ta tare a ɓangaren Fandau, dan idan ba baki suka yi ba ko dare suka kwanta babu abin da yake raba ta da ɓangaren. Komai ita take yi wa Fandau. A fusace ce shikenan ya miƙe ya fice. Yana fita wani tunani ya faɗo masa, ai da sauri yayi inda motarsa take ya ja da gudu. Nabil ya ce, Dr. Muktar, ka san me ya kawo ni? Dr. Muktar ya girgiza kai. Nabil ya nisa ya ce, wani aiki zaka min na taimako? Ina so yanzu nan ka je gidana ka min wani taimako. Doctor ce, ina jin ka. Nabil ya ce, Hadim tunda ta samu ciki ta ki yadda da ni akan sex. Ni kuma ba zan iya jurewa ba. Amma akwai abin da tafi so fiye da komai, wato ta haifi ɗa mai kama da ni sak. To ina so idan ka je gidan da muka tambaya a gabanta, me yake sa ɗa yayi kama da ubansa? Sai ka ce yawan yin sex. In dai ana yi akai akai to za a haifi ɗa mai kama da ubansa. To idan ka ce haka na san za ta yadda. Ka taimaka min, ka san bana cikin masu ra'ayin yin zina. Na dama da ni ina roƙon Allah ya yafe min. Dr. Shiru yana nazari, can ya ce, Shid, akwai abin da zan gaya maka. Mata sun kasu kashi-kashi a lokacin da suke da ciki. A ɓangaren saduwa wata zaka ga ba abin da take so illa a yi ta yi mata har sai ka zo kana gajiya. Wata kuma idan tana da ciki ba abin da ta tsana irin namiji, kai ko kusa da ita ba ta so ya raba, hatta kamshin turaren sama abin ki ne a wajenta. Idan ka ce zaka mata dole kaga zaka shiga haƙƙinta, amma ko a likitance yana da kyau idan mace tana da jaririn ciki ya zama ana yawan saduwa da ita, yana sa a haifi yaro mai lafiya da kaifin ƙwaƙwalwa. Amma tunda ba ta so yanzu ka yi haƙuri kar a takura mata. Da zarar cikin ya kai kamar watanni 4 za ta dawo daidai, ba za ta zauna har ta haihu ba, za ta daina ji idan watanni 4 suka cika. Ya ce so haƙurin ya fi. Nabil ya ce gaskiya abin da ba zan iya ba kenan, in dai ba so kake na kusanci zina ba, ka yi abin da na ce kawai. Dakto ya shiru, gaskiya baya son abokin nasa ya koma wa zina, dan ya san sa mayan mata ne, za a yi ta'asa da yawa, dan haka ya ce oke, idan na tashi zan biya ta gidan ko? Wallahi ba zan iya jurewa har sai ka tashi ba. Dakto ya ce to yanzu kana nufin idan ta gama tare ba za ta gano ba? Nabil ya ce a'a, kai za ka fara zuwa, idan ka je ta ce maka bana gida, ka ce bari ka kira ni, kaga sai na je ba za ta gane ba. Dukan ka faɗarsa doctor ya ce ka ci sunanka mai nasara, kana da naci akan abin da kake so, shi yasa duk abin da kake so kake cin nasara. Dariya Nabila idan sunan da ake kiransa da shi ba zai irgu ba. Doctor ya fita, shi kuma ya dan kwanto da kujera yana limshe ido, dan shi ya san me yake ji a jikinsa cikin kwanakin nan game da wannan mai yarinyar. Da shi gani yake lashe kurwarsa ta yi. Shi yasa ya nace wa tunaninta, dan da idan ana cewa mayu bai yadda ba sai yanzu. Da wuya idan wannan ba shine kamun maita ba. Jinjina a gare ku 'yan tsakar gida, barkanku da jimirin saurare. Ku yi haƙuri mu kwana a nan gurin, mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 10. Ba zan gaji da yi muku godiya ba bisa ga yadda kuke zuba ruwan likes ɗinku da comment da kuke zuba na yi min fatan alkhairi da ƙara min ƙarfin gwiwa. Allah ya ban mu tare. Kar ku manta, ku yi subscribe ɗin tashar tsakar gida. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku yi mana share na labarin a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook da ƴan uwa da abokan arziki masu sha'awar littattafanmu na Hausa. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.